Domin Sheikh Dahiru Usman Bauchi shugaba ne ma guda na ɗariƙar Tijjaniya. Duk abin da ya yi, in Allah zai karɓi Tijjaniya ko ba zai karɓa ba, ba aiki na ba ne, ba aikinka ba ne mu hukunta wannan, yanzu yana gaban Allah. Amma akwai abubuwan da ƙiri-ƙiri mun gansu waɗanda suke za mu ɗau darasi a ciki. Na farko dai, ba za ka iya ƙirga mutanen da suka haddace Alƙur'ani ta hanyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba. Kuma ba mu da wani littafi da ya kai Alƙur'ani. Kuma ya zauna ya dinga karantar da mutane Alƙur'ani a rayuwarsa, ana ta haddacewa. Hakanan kuma 'ya'yansa, ba za ka iya ƙirga yaron da bai gama wayo ba ya haddace ƙur'ani cikin 'ya'yansa da jikokin shi. Sannan Allah ya masa albarkar tsawon rayuwa, ya yi tsawon rayuwa. Kana kuma a sani na dai a Najeriya a yanzu, ranan da ya rasu, babu malamin da ake saurararsa kamar shi, saurare na mutuntawa da girmamawa. Ni dai haka assessment ɗina ya bani. In kai kana da shi kuma, to wannan kuma mahangan mu ce da ni da kai daban. Don haka bayin Allah na ƙwarai, ku yi ƙoƙari ku yi fatan Allah ya muku albarka irin ta rayuwarsa. Ka yi tsawon kwana, ka yi 'ya'ya da yawa waɗanda suke kuma galibi ni ban taɓa ganin an ɗaga ɗansa guda ɗaya an ce shiririta ne shi ba. Akan abin nan da ya yi imani suna nan a kai kuma suna ƙoƙari. Sannan kuma ga almajirai da ya karantar. Abin da ya sa na ɗauko wa'annan darussa shine ina so ne in yi kira ga ahalus sunna, malaman ahalus sunna, don Allah kuwa Allah ku fito ku barranta daga waɗanda suke jingina kansu da ahalus sunna, suke maganganu marasa kyau akan rasuwan malamin nan. Ku barranta, domin ba daidai ba ne. In kuka yi shiru kaman kun yadda ne. Ina wani zai ce ai a cikin almajiransa ko waɗanda suka yi imani da shi akwai wanda ya yi wani abu. To ɗazu muka karanta ayar Alƙur'ani, wala taziru waziratun wuzra ukura. Wani ba zai ɗauki zunubin wani ba. Duk abin da ya kamata mu yi a ƙasan nan shine mu dawo mu rungumi zaman lafiya, mu yafe wa junanmu, mu karɓi alherin junanmu. Abin da muke gani a wajen wani wanda ba na alheri ba, to ba mu kai annabi fa daraja ba. Ko akwai wanda ya kai annabi a cikinmu? To me aka ce wa annabi? Fa'afu anhum wastaghfir lahum. Sannan in suna da rai, wa shawurhum fil amri. Ka musu rangwame wayanda suka ma laifi, ka musu rangume. In ba kai suka wa laifi ba, Allah suka wa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Ina fata ana fahimta. Saboda haka muna fata Allah ya ji kansa da rahama, su kuma iyalansu Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba da ikon cike gurbin da ya bari, amma cike gurbin yana da wahala. Allah ya sa mun dace. To bari.